To malam, da yake yanzu ana cikin wani lokaci mai abu, ban san shawarar da za ka bai wa malamai ba. Duk da ina ganin za ka ga kusan yanzu su ma malaman kamar kowa ya kama inda ya kama a harkar duniya ɗin nan, musamman ta mulki, ganin in an yi an gama a yi da shi. So wace shawara ya kamata ka bai wa malamai, abin da in sun tsaya a kan shi za su tsira da mutuncinsu?
To shi dai malami abin da ya kamata in an gan shi a tuno da Allah.
In aka ga malami.
An gan shi kawai a sai ya ce wannan zai tunatar da mu Allah. Mu bauta wa Allah shi kaɗai. Kan mu haɗa Allah da wani. Ya tunatar da mutane Allah ba wani ba. Shi ne malami. Amma malamin zai tunatar da kai wani abu ba Allah ba. Wai za zikira allazina min dunihi za hum yastabshirun. Wani abu ba Allah ba. To ya kau da kai, ya kauce daga hanya. Masala a gan shi sai ana tunanin masala yadda tufan shi yake, yau ya malam ya fito ba, ai ba shi kamata ba. Ko ka sa tufa ba hana ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Fahaddis.
Ni'ima ana son ta. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Uthman bin Affan yana cikin khulafa'ur rashidin, dukiya gare shi.
Mm.
Duk wayannan su Ali bin Abi Talib su ba wanda bai dukiya ba. Ha Abu Hurairah da suke cewa suna sa dutse farko farkon Ahlus Suffa.
Mm. Mm.
Ƙarshen ta babban attajiri ya zama, da aka aika shi Bahrain ya zama gwamna ma ya yi kuɗi.
Mhm. Mm.
Shine aka zo ma Umar da raɗa. Cewa ga Abu Hurairah can fa ya kuɗi, yana cin kuɗin gwamnati.
Mm.
Umar ya ce a zo da shi.
Yawa.
Ya ce ya za ya ci kuɗin jama'a? Ya ce a'a, kuɗi na ne na fatauci.
Mhm.
Kuma wannan mulkin naku na ajiye ba na so. Aka yi aka yi da shi ce a'a ba na so.
To.
Saboda haka dukkansu sun wadata. Ba ina cewa wai kada malami a gan shi daƙwan-daƙwan ba, a'a.
Eh. Eh.
Amma ya zama me yake tunatar da mutane?
Mhm.
Ubangiji. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Tunatar da mutane Allah.
Ya kamata idan aka ga malami a ga wata siffa wadda take ishara zuwa ga Allah haka ko.
Shine ai wato da an gan shi an san magana Allah zai yi, tunatar da mu Allah zai yi, tsoratar da mu Allah zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka rayuwar shi take. Duka komai nashi koma ma Allah. Ku yi hankuri da Allah. Shine siffar malami wanda suka gaji annabawa. Wani mutum ne zo yana huɗuba. Huɗuban nan fa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad ghawa. Annabi na jin wannan maganan sai ya ce ajlis ajlis. Wani kuma aka ce ukhruj idhhab bi'sal khatib anta. Kai mummunan mai wa'azi ne.
Mm.
Me ya kuskuren shi?
Mm.
Ya ce wanda yawa Allah da manzon shi da'a to ya samu shari'a. Wanda ya saba masu biyun
Mhm.
to lalle ya karkace wa gawa. Abin da ya fusata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haɗa shi da Allah a damirin ya asihima, sai ya ce har ya ce mishi qul wa man ya'si Allah wa rasulahu, kaka ce ya asihima.
Mhm. Mhm.
Duka maganan shi, duka rayuwan shi bauta wa Allah, ku ji tsoron Allah, ku koma Allah, ku tawakkali Allah. To haka malami ya kamata ya zama. In ya haɗu shugabanni tsoratar da su Allah, in ya haɗu da malamai ɗan uwan shi tsoratar da su Allah, in ya haɗu da mutane tsoratar da su Allah. To shine alim rabbani. Da ka tuno shi ka tuno da kiyaye dokar Allah, da ka tuno shi ka tuno da bautawa Allah, da ka tuno da shi ka haɗa Allah da wani.